Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria, ƙasar Benin da kuma ƙasar China akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda mai sauraro, yana da kyau idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas wannan rahoto naka ne. Kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu, domin wannan saƙo ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar China. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar China tana ƙara ƙulluwa sakamakon man fetur. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun san abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China. Kamar yadda a yanzu haka an yi wani al'amari a dangane da man fetur, sakamakon yadda wasu da yawa a yanzu haka suka bayyana cewa ƙarshen matsalar man fetur ta zo a ƙasar Nijar. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa babban burinsu shine a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar fa ta ci gaba da hulɗa da waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, musamman ma ƙasar Benin, domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da alaƙa da ƙasar Benin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Benin ba za ta iya alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sakamakon wasu al'amura da suke wakana a yanzu haka. Idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasa wadda a yanzu haka za a yi kwatance da ita wajen kawo ci gaba a fannin tsaro da kuma fannin wasu al'amura na ci gaba a ƙasa. Duk da dai a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tana fuskantar ƙalubale na rashin tsaro. To a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
To, alhamdulahi, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu da kuma gidan tele da radio na Canal Trois da kuma 'yan uwa wanda suke kallon mu suna sauraron mu. Lalle ni ma na ga wannan ziyara ta ministan cikin gida Tumba a cikin kafa ta talabijin ta ƙasa, an nuna cewar gashi ya zo ƙasa Algeria. To amma daga cikin ɗan abin da aka ɗan ɓala, an yi magana ta tsaro. To kaga kuwa a yau tsaron yana daga cikin abu mai mahimmanci a cikin ƙasashenmu, musamman mu ƙasashe na yankin Sahel. Halin da muka tsinci kanmu tsawon shekaru fiye da 10 na matsalar tsaron nan. To nike ganin wani abu ne mai kyau, kuma wannan ziyara Allah sa a cimma guri, abin da zai ma ƙasa kyau da abin da zai kawo mu sauƙi a tsakaninmu mu duka. Sannan yau babu mamaki ai cewar yau duka ƙasashe maƙwabtanmu waɗanda suke jagorancin su je ziyara lokaci zuwa lokaci, abu ne mai muhimmanci. Akwai maƙwabtaka, Akwai hulɗa ta kasuwanci, akwai kuma mutanenmu a cikin ƙasashensu, su ma akwai mutanensu a cikin ƙasashenmu. To nake ganin ba abu ne wanda yake da ko a tsaya ana wata magana a kan shi. Kuma waɗanda suke ganin kaman akwai ko na ɗarmin kai, yo ai daga cikin ƙasashen nan namu, maƙwabtan nan namu kaf, babu ƙasar da muka taɓa yaƙi da ita. Ko ba ma fatan mu yaƙi da kowace irin ƙasa ta duniya. Magana ce a wani lokaci wadda ta haɗa mu ta cacar baki da waɗansu maƙwabtanmu a dalilin juyin mulki. Kuma yanzu yau matsayin ƙasarmu, alhamdulahi, muna iya hulɗa da kowace irin ƙasa ta duniya, ba ma sai maƙwabtanmu ba. Amma a bisa kan wani dalili, akan wani tsari? Tsari ne cewar su ƙasa ne, mu ƙasa ne. Sannan ya kasance ita hulɗai, mu ƙasanmu me za ta samu a cikin tahiyar, su me za su samu? Dan irin wannan hulɗa ko kuma tsari na cewa a riƙa gari da tuwonmu ana ba mu a hannu, wannan shine ba za mu taɓa yarda da shi ba. Sannan duk wanda za su jagoranci ƙasar nan, da na yanzu da wanda za su zo gobe, to dole su gane cewa kiɗi ya canza kuma rawa dole ta canza. Yau ƙasarmu muna da buƙatu da dama, kuma yau ƙasarmu akwai tsare-tsare da dama da ya kamata a ce yau mun hau bisa kansu. Kuma yau in akwai tsari da adalci da kuma son ƙasa, Zakari, muna iya gina ƙasanmu mu na Nijar ba tare da, a'a, ba ma sai mun taɓa arzikinmu na tattalin na ƙarƙashin ƙasa ba. Saboda in ka duba yau muna maƙwabtaka da ƙasashe kamar guda bakwai. To daga cikin ƙasashen nan guda bakwai, kusan guda uku suke da teku, suke da man fetur, kuma suke da al'umma. Yau mu kuma nan wurin ai muna da dabbobi, muna da wurin noma ko, muna da kuma ruwa a ƙarƙashin ƙasa. To kaga inda an yi tsari wanda ya cancanta, tsari da manufa da kuma mutanen da a'a da gaske suke saboda ƙasa suke yi, to ina ganin duka zancen da nake maka, Nijar chantier ne wanda ma ba a fara ginawa ba. To kuskuren da aka samu cikin ta yadda ake, Allah sa a sake, kamar yadda ake zancen wannan tsari na refondation ko kuma sabuwar tahiya. Akwai abubuwa da muka riƙa yi wanda sun kawo mu cikas a cikin tahiyar ƙasanmu da kuma ci gaban ƙasanmu. Wato ɓangaren abin da ya shafi alhurma da ake ma waɗansu kuma wanda ba su dace ba a musu. Ka san akwai alhurma wadda ba ta cancanta ba a yi sai a yi. Ɓangaren abin da ya shafi tsarin ayyuka, a riƙa sa wanda suka cancanta, ba a'a 'yan ina ne ba, 'yan wajen wane ne, 'yan garin su, inda 'yan Nijar ne, duk mutumin da ya san aikin shi
ya cika sharuɗa kuma ya cancanta,
a sa shi a wurin. Muddin in muka ci gaba da irin tsarin nan na sa rai ko na son zuciya ko kuma irin na alhurma ko dan yana ɗan gidan wane ko ɗan aboki da sauransu, kai ko da ɗanka ne wanda ya ka a tsari na ƙasa, in ya kai wurin da bai kai ba ya jagoranci wannan wuri, to sa shi haɗari ne, sa shi cutar ƙasa ne, kuma sa shi kawo cikas ne ɓangaren abin da ya shafi ci gaba. In ka ɗauka yau ƙasashe na duniya wanda suka fi mu tattalin arziki, a ya ga sun yi amfani da 'yan Afirka, amma sun yi amfani da su bisa cancanta. In ka ɗauki shugaban China, ban sani ba a yanzu ko ya hudda shi, conseiller da yake mai ba shi shawara ɓangaren abin da ya shafi tattalin arzikin China yadda zai bunƙasa a Afirka, ɗan Afirka ne ke ba shi wannan shawarai, ba ɗan China ba ne. A wani lokaci a cikin shugabannin Amurka akwai doktor ɗan Najeriya ne ya ma shugaban Amurka na wani lokaci opération. To kaga cancanta tana da daɗi. To amma mun wurin saɓanin haka, musamman daga cikin ƙasashenmu na Afirka da mu kanmu na Nijar ɗin, abin da ke kawo matsala kamar da na gaya ma sa rai da kuma rashin adalci. Me nake nihi a nan? Akan ajiye takarda ta jarabawa ta shiga wani wuri ko ta ma'aikata da sauransu, hatta polis wannan da sauransu. To za a ce a misali ana son mutum 50. Zakar wannan lokacin in ya zo ana samun sama da mutum 2000 wanda suke ajiye takarda.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin, Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shi ne su ga cewa wannan ƙasashe gaba ɗaya sun ƙara samun haɗin kai a tsakaninsu, haka zalika an ƙara samun fuskantar juna, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa idan a yanzu haka aka haɗe kan ƙasashe da dama, to tabbas za ka ga ci gaban da ake samu ya fi wanda ake tunani a yanzu haka. Domin wasu da yawa suna ganin cewa idan har fa aka samu haɗin kai tsakanin ƙasashen nan gaba ɗaya, to tabbas wata ƙasa za ta munafurci wata ƙasa a kan wani babban al'amari. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce kowace ƙasa ta ci gaba da zama a yadda take, sakamakon yadda kowace ƙasa za ta iya cin amanar kowace ƙasa a kowane lokaci. Amma kuma a yanzu haka mutane da yawa sun shaida cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, waɗannan ƙasashe sun haɗe kansu, ba za su taɓa cin amanar junansu ba, kamar yadda mutane da yawa suke bayyana haka. Kuma mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaba wanda ya kamata a ce a yanzu haka kowa ya yi mubaya'a da mulkinsa, kuma mutane da yawa sun bi shi sakamakon yadda suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo ɗauki a dangane da matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin? Muna fata Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.